Mara kunya ne ko? Sai doka ai.
Gaskiya ne.
To kasawa yayi. To dai in yanke magana, aka ce da taro ya tashi sai suka gano to Amina ita ce. Ya za a hallaka ta? Sai aka ce wace ce ta kudda kudda ita? Sai aka ce mashaɗa mai mata kitso. Ka san mashaɗan na ce uku ce.
Na'am.
Akwai ‘yar Adam ana sawa. An gane? Akwai kuma ‘yar Annabi Ibrahim ana sawa. Amma ita wannan mashaɗar kuma akwai wacce ta reni Fir'auna. Ita ma ana sata. In ka ji ma gudunmuwar da ta baya addini zamanin Musa za ka sata. Amma ita wannan mashaɗar ta zamanin Annabi ko zamanin Amina, to ita ce fitinanniyar wannan. Ka san dalili? Sai aka ce da ita to ya za a ita ce me ake so? Aka ce za a baki raƙumi 100, doki 100. Kaji bi kenan, za a baki dinariya 100, kuma duk wanda yake so a sarakun nasa aure ki. Abin da muke so guda ɗaya kawai tak shine za a je gun Zurƙa a tafi dabarar da za ta yi ki kashe Amina. Ta ce an gama, a zo a yi. Aka zo gun Zurƙa, ta ce wannan wuƙar kin ganta? Ko ya ta ɗan soki ka ƙarƙarinta, ita ta ƙandare ɗan ma ya ƙandare. Kawai sai ta tafi gidan. Amina za a yi miki kitso, ta ce "Ah, ma shaɗa za ki mun dama kwana biyu." Ta ce to na zo in min kitso. Sai ta tona yashi ta binne wuƙar ita ma shaɗa. Ta sa nan kujera nan kujera suka zauna. To ya za a yi? Ta ce to ki zauna a kitso. Ta zauna tana kitson tana, sai ta mata ƙarni guda uku, wato ƙaho guda uku. Sai ta ce to Amina kowane ɗaya ne za a rawa? Ta ce a inda ba za ki wahala ba. Tana yi tana sai ta tono wuƙar ta bar ta tsirara. Ga Amina a gabanta, ga kuma Annabi Muhammadu a cikin ita Aminas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko ai za a yi ta.
La ilaha illallah.
Eh, ka san annabi mayaƙi ne fa tun yana ciki, tun yana ciki.
La ilaha illallah.
Kawai sai ta haka a nan ɗin Amina, wai ta shafa ta ji ta kauce wa ƙashi kar ta taɓa.